إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Wannan hadisi yana cikin Muslim, yana daga cikin hadisin da yafi kowanne faranta wa musulmi rai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ranar kiyama Allah zai sa a zo da wani bawan Allah mai yawan laifi da yawa, amma Allah ya sa ya shiga cikin liman ya shago. Ana zuwa sai a kawo abubuwan aikinsa. Manzo Allah sai ce takardu ne za a kawo, mala'iku sun cika sun yi rubutu tun daga farkon harafi har zuwa full stop na ƙarshe, duka laifuka ne. Kuma girman kowace takarda daga cikin su maddal basar, iya inda idon ka zai iya gani ne. Yace kuma duka laifi ne daga farko har ƙarshe, kuma fefofin guda 99. Za ka zuwa karanta, karanta da kanka, yana karantawa, shi ka ya san kawai yau kawai ya tafi kawai shi. Haka za a yi ta yi, sai a yi ta ɗora su kawai su ja ido. Sai Allah ce hal indaka min hasana, kana da wani abun kirki? Ya ce wallahi bai komi. Ya yi tunanin su duka ya tuna da wani abu, ya babu. Sai Allah ce kalla inna laka indana la hasana. Allah ce akwai abin da kake da shi ka manta. Sai a zo da bitaqa, sai a zo mata da ayyukan ƙwaya ɗaya, a gabanta an rubuta la ilaha illallah, a bayan an rubuta Muhammadu Rasulullah. Ya yarda da Allah, ya yarda da manzon Allah, ba shirka ba bid'a, amma akwai iya. Sai a kawo wannan, sai Allah ce ni a wurina ba a zalunci, wannan abin da kake ganin bari ka gani yanka. Ana torawa manzon Allah sai ce duk sai cinye wancan, sai zaɓi. Sai Allah ce je ka aljanna. Irin waɗannan su ne wanda manzon Allah su yake ce Allah zai kira mutum ya yi magana da shi. Allah ya ce masa kai ne kai kaza yake ni, kai ne kai kaza yake ni, duka a gaya masa yake ya yarda. Sai Allah ce a duniya na rufa maka asiri, a nan ma na rufa maka asiri, mutane ba su sani ba, lallaba ka je aljanna. Akwai wanda Allah zai musu wannan, to amma ba garanti ba ne, ba kowa ba ne. To su ne wa minhum zalimun wa minhum zalimun li nafsihi. Amma dai al'umman manzon Allah kan watan wata rana zai zama babu ko ɗaya daga cikin su a cikin wuta, matuƙar yana cikin wannan classes guda uku. Matukar ya mutu da musulunci da imani, wallahi sai ya shiga aljanna. Babu wani mutumin da za a bari a cikin wuta in dai ya ce la ilaha illallah khalisan min qalbi, da gaske a cikin ransa da imani ya mutu, wallahi sai ya shiga aljanna duk yadda za a yi. Wannan ita ce rahmar Allah gare mu. Shi yasa kar ka yi wasa da wannan dama, kar ka yi wasa da wannan dama.